Akwai waɗanda suna ɗauke da azumi, akwai waɗanda ba su da mi, ba su da azumi. Masu azumi sai sun kama faɗuwa saboda yunwa. Waɗanda ba su da azumi suka yi musu runhuna, suka sa su a cikin inuwa, suka sha da dabbobin da aka hayo. Annabi ya ce zahabal muftiruna al-yawma bil ajr. Annabi ya ce a yau masu cin abinci duk sun kwashe lada. Kaga wannan nuna kenan mi in akwai wahala yin azumi halin tahiya, to aji azumin nan shi yahi. Yanzu azumi ba wajibi ba ne a kanka. Sharadi na biyar, alkhulu min alhaid wan nifas, hita daga jinin al'ada da kuma jinin haihuwa. Fal haidu, ita mai al'ada da wadda a cikin jinin haihuwa, la yajibu alaihim as-siyam, azumi ba wajibi ba ne a kansu. Bal yahrumu alaihima, su ma ya azumi haramun ne. Mai al'ada ta ɗau azumi ta aikata haramun. Wanda a cikin jinin haihuwa ta yi azumi ta aikata mi haramun. Dalili akan haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaysa idha hadat aw ilai alaysa idha hadat almar'atu lam tusalli wa lam tasum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashe idan mai al'ada, ashe mai al'ada ba ta sallah ba ta azumi? Wannan tambaya ce Annabi yake yi, amma tambaya ta mi ta tabbatarwa. Suwa idan mace na al'ada kenan kada ta yi sallah, kada ta yi mi, kada ta yi azumi. Wannan tambaya ce ta ikirar. Kamar a yi ruwan sama ne, kaga mutum ya ɗauko kwasashi, ya ɗauko iri, sai ka ce mai wane gona ka yi?